Kamar yadda ya kamata. Sa'annan mu sani cewa akwai wani cikin manyan jami'a ta Maradi, cikin manyan ne yake ƙoƙarin ya ga ya raba tsakanin 'yan mata da samari a wuraren kwanansu. To kuma sai wasu suke mai jayayya haka, suke mai gardama, ba su so a yi samari baligai ƙatta manya a ce wuri guda suke rayuwa. Kun ga ba daidai ba ne. Musulunci ma ya ce tun suna shekara nawa, idan suka kai shekara 10 a raba musu me? A raba musu wurin kwana. To bare sun kai masu shekara 18 ne ba abin da ya tafi, kuma ce wuri guda ake rayuwa. To yana ƙoƙarin ya ga ya raba mata daban, maza daban. Waɗansu suna mai sabon takalmi ko kuma suna nuna abin bai yi ba, ba su san wannan abin. To shine ya kira ne ya ce yana so a kama mashi, mutane su kama da addu'a, Allah ya sa wannan abin ya tabbata, saboda ba daidai ba ne a ce baligai musulmi suna rayuwa wuri guda ɗaya ba. Baligai kuma suturarsu ba wata sutura ba ce ta ƙwarai ba, ko ta ƙwarai ce ma zuciya ba ƙashi ne da ita ba, tsoka ce. Kuma Allah ta'ala ya zagaye ta da sha'awa. Ko hijabi da katuwa suke sawa, ballantana ma irin wannan rayuwar da za a ce 'yan mata suna sa hijabai da katuwa. In ana sa irin wannan sutura, to dama ba ma za a haɗa maza da mata wuri guda ɗaya ba. To kaga kenan banna sai ta abkuwa. To shine ake baran addu'a musulmi a kama Allah subhanahu wataala ya sa wannan abu ya tabbata. Allah subhanahu wataala ya sa a raba su, kowa ya koma wurin shi, domin wannan shi zai sa zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma ya nuna cewa lalle mu musulmi ne ba arna ba ne mu. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ta'ala ka daga musulunci da musulmi, kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ka ɗaukaka mu da Alkur'ani mai girma. Allah ka tausaya mana saboda Alkur'ani mai girma. Allah ka tunatar da mu abin da muka mance daga Alkur'ani mai girma. Allah ka azurta mana karatun Alkur'ani mai girma dare da rana ya Allah. Allah ka biya mana bukatun mu gaba ɗaya saboda Alkur'ani mai girma ya Allah. Allah ka amsa mana addu'o'in mu gaba ɗaya. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu lafiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka ba kasan mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka azurta shugabannin mu da tsoron ka ya Allah. Jami'an tsaron mu da inda suke, Allah ka kare mana rayuwarsu ya Allah, ka kare su daga rara yan bindiga da yan ta'adda ya Allah. Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana ya Allah. Allah ka shirya mana matasan mu, samarin su da matan su ya Allah. Allah ka yaye mana duk matsalolin mu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka raba mu da yunwa da talauci ya Allah. Allah ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando ya Allah. Allah ka buɗa mana koyin kasuwanci mai girma a ƙasar nan tamu ya Allah. Allah kada ka bar ƙasar nan tamu da durƙushe ya Allah. Allah kai ne mai ba da arziki, Allah ka ba ƙasar mu arziki ya Allah. Allah kai ne mai badawa, Allah ka ba 'yan ƙasar nan tamu arziki ya Allah. Allah ka ba mu arziki ya Allah. Allah ka ba mu kaka hana mu ya Allah. Allah ka yabe mana zanuban mu gaba ɗaya ya Allah. Allah ka yi mana gafarar su ya Allah. Allah ka samu gari da duniya lafiya. Allah ka shahi mana hawayen mu gaba ɗaya. Sai a tsaye da sallah.